Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin 'Yar Cikin Gida. Kamar yadda kuka sani, shirin 'Yar Cikin Gida shiri ne wanda muke gayyato 'yan jarida da mutanen da suke da alaƙa da aikin jarida da ma waɗanda suke ma'aikatan kafafen yaɗa labarai. A wannan rana, kamar yadda kuke kallo, muna tare da babban bako, kuma shirin yayi babban kamu. Kamar yadda kuka ji sunansa, kuna jinsa, kuna jinsa, kuna jinsa, wanda suka san shi dai idan suka gan shi a wannan lokaci za su gane wani muke tare da shi. Amma aka ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Zai fara sallama a gare ku. Barka da zuwa.
To jama'a, assalamu alaikum.
To, kada ka sake kuma ka ce mana masu sauraro, ka san mu kallo ake yi.
Masu kallo ƙwarai da gaske. Tabbatan zan iya manta ɗan ci masu sauraro ɗin.
Ai to ai shi yasa na to aka ce sabo da yi ko?
Tunda sabo da harkar rediyo. Wannan gaskiya ne.
Masu kallon mu, kamar yadda kuka gani, ya sallama a gare ku, muna tare da Aminu Abdu Bakanoma Sani Mai Nage, cikakken sunan kenan.
Wannan shine shi ƙwarai da gaske.
To, ɗan jarida ne wanda yake ɗauko rahotanni masu ɗaukar hankali, musamman waɗanda suke bibiyar kafar yaɗa labarai ta Radio Freedom. Suna jin irin rahotannin da yake kawowa, kuma ɗan jarida ne wanda ya sadaukar da lokacinsa musamman ta hanyar kawo labarai waɗanda suke masu, wato wanda irin al'umma suke buƙata ko kuma wanda kuke buƙata. A taƙaice ko a dunkule, saboda lokaci, na san idan aka fara zaka ce an haife ka 1914 da sauransu, in aka fara tarihin kila ka cinye lokacin.
Na'am. A'a ina, sai ka ce wanda gaskiya ne.
A taƙaice, wane ne Aminu Abdu Bakanoma?
To masu kallo, kamar yadda aka yi min wannan tambaya, kuma ya gabata, sunana Aminu Abdu Bakanoma Sani Mai Nage. An haife ni a unguwar Sani Mai Nage a shekara ta 1973. Sani Mai Nage wato area filin mushe kenan, tunda an fi saninta da wannan suna.
Na'am.
Bayan haife ni a nan, na an sani a makarantar Alkur'ani ta allo kenan, makarantar Malam Abdu Liman, shi ma a nan yake cikin Sani Mai Nage. Sa'annan kuma na yi makarantar Islamiyya ta Malam Ɗahiru, wanda a yanzu haka shi ma alƙali ne a wannan jiha tamu. Daga bisani kuma na je na yi karatun soro a gurin wani malami ana ce da shi Malam Hamza, marigayi, shi ya rasu.
To Allah ya masa rahama.
Malam Awal Hamza kenan. A gurinsa ne karatun soro.
Na'am.
To daga bisani kuma an sa ni a makarantar ita boko kenan. An sa ni a Mai Tasa Primary School. Bayan na yi Mai Tasa, sannan kuma na je makarantar GATC Gwale. Sa'annan kuma daga nan kuma na je akwai wata makaranta ana ce ta Alasa Munazzamatul Islamiyya ta mutanen Sudanci.
Na'am.
Kwaleji ce. Na je na yi karatu a nan.
Na'am.
Daga bisani kuma, tun da ni gaskiya gidan mai 'yan kasuwa ne.
Na'am.
Mahaifina ɗan kasuwa ne. A kusan mun fi raja a ɓangaren kasuwanci.
Kasuwanci, na'am.
Na je kasuwa. To daga nan kuma kasantuwa ta da son aikin jarida ya sa kuka gani a cikin aikin jarida tsamo-tsamo. To amma hakan ɗin ta faru ta dalilin mahaifina.
Na'am. Na'am.
Za ku ji ana cewa Baka Noma, Baka Noma. To Baka Noma dai ba sunana ba ne. Na sha faɗar wannan labarin, mahaifina shine mai wannan suna, Alhaji Abdu Baka Noma.
Na'am. Na'am.
Tsohon ɗan Zaɓi Sonka ne. Harkar rediyo a da, Zaɓi Sonka shine shirin da mutane suka fi sani a da kafin yanzu. Misali ba su shirye a lokacin, kawai Zaɓi Sonka daga labarai sai zaɓe ake yi.
Na'am.
To mahaifina ina ɗaya daga cikin wanda wato 'yan Zaɓi Sonka na ita wannan ƙasa. Saboda haka sha'awarsa da aikin da rediyo, to ni ma sai na gaji irin harkar rediyo ɗin, ni ma sai na zo nake sha'awar aikin rediyo ɗin. Da ina ba da gudunmawa a kafafen yaɗa labarai na rediyo BBC America.
Na'am. Ta hanyar bayyana ra'ayi kenan?
DW, ɓangaren bayyana ra'ayi.
Na'am.
Ina rubuta saƙonni, wani lokaci ma ana kirana ina sharhi akan wasu al'amura wanda suka shafi na yau da kullum.
Na'am. Na'am.
To wannan kuma shine sai ya jawo ni sai na shiga makaranta ta koyon aikin jarida, wato legal kenan. Na je na part time.
Na'am.
Daga nan legal ɗin da part time shi bani damar da na samu shiga Freedom Radio.
Na'am. Na'am.
Tun dama can sun san ni. A can na je na IT, da na IT kuma sai suka riƙe ni.
Na'am.
Shikenan sai na zama yaron 'yan jarida, don ba ɗan jarida ba ne.
Na zata na zata ta katanga ka hau ruwa.
A ina, ta ƙofa na shigo ai.
Ka san mutumin ka ta katanga ya hau ruwa.
Anya
Sai ya koma ya shigo ta ƙofa.
Anya kuwa.
A haka ya faɗa ai mun tattauna tare da shi.
Gaskiya ne.
Ah, to kamar yadda duk ai ka riga kamar ka gama shirin ai.
Anya kuwa, eh, gaskiya ne.
To ka bayyana dalilin da ya sa ka shiga aikin jarida.
Eh,
Amma me kake son ka cimma da ka shiga wannan aiki?
wannan gaskiya ne. To abin da ya sa, ka san duk abin da za ka yi shi kana da manufa.
Na'am.
Asali ni ɗan gwagwarmaya ne.
Mm.
Ina ƙungiyoyi da dama wanda suka shafi gwagwarmaya. Akwai wata ƙungiya ana ce da ita Murya Talaka.
Na'am.
Kuma har na riƙe matsayi a wannan ƙungiya na jami'in yaɗa labarai.
Mm.
Harkoki na yau da kullum, ita gwagwarmaya dama kana yin ta ne saboda al'umma.
Mm.
Ba wai don kankin kanka ba.
Mm.
Kun ga an taɓa wancan, an taɓa wancan tunda yau.
Ga shi dai kai ɗan kasuwa ne amma ka tsallako daga kasuwar ka zo domin ka ba da gudunmawa.
Ai a lokacin ina kasuwan ma, ina yau ina kasuwan ina gwagwarmayar.
Eh.
Don kusan ma saƙon da nake tura ma irin BBC da sauransu da su DW, na fi tura su dama akan abin da ya shafi kamar harkar jama'a.
Mm. Harkar kasuwanci? Na'am.
Misali kamar gwamnati ta tauye wasu mutane haƙƙoƙinsu, ko muna kira gwamnati a taimaki mutane a ɓangare kaza, ko kuma su jama'a muna kiransu akan cewa su kuma su yi wa gwamnati ɗa'a don su cimma manufofinsu.
Mm. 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 Na'am.
To kusan akan haka dama muka yi ƙarfi. To na shiga aikin jarida kuma sai na fi ƙarfi a wannan ɓangaren.
Mm. Na'am.
Kullum abin da nake buƙata in dai za a zo, wato har ma ana ce ni wai wakilin 'yan koke.
Mm. Eh.
In dai za a zo a yi koke akan cewa ga wasu mutane sun zo akan an danne masu haƙoƙinsu.
Mm. Mm.
To gaskiya nakan yi uwa ne makarɓiya gurin ganin cewa na nemo musu haƙoƙinsu ta ɓangaren aikin jarida.
Na'am. Mm. Amfani da na'am.
Yau da wannan damar tawa zan yi amfani da wannan damar kamar in an cinye wani haƙƙinsa da sauransu.
Mm. Na'am.
To za ɓangaren da aka ce wanda ake zargi akan sanya abin domin kai balansin da su don a samu misali kamar a cimma nasarar da aka sa a gaba.
Mm. Mm. Na'am.
To kusan shine abin da na fi ƙarfi a wannan ɓangare.
To, akan ji Aminu Abdu Baka Noma, Aminu Abdu Baka Noma, ana jin sa mai sau shurin masaki. Idan aka ji aka ce ga rahoton Aminu Abdu Baka Noma, sai kaga mutane sun gyara zama domin su saurari rahoto.
To,
Ah, rahotanninka sun fi karkata ga zuwa kotu. Ya aka yi haka?
to kamar yadda ka tambaya ta cewa na fi karkata gurin zuwa kotu, kafin na karkata zuwa kotu da na fi karkata zuwa Hizba
Mm. Na'am. Mm. Mm. Kafin yau wato Hizba.
kafin zuwa kotu. Da Hizba nake.
Eh, za ka ji an ce eh.
Kusan tunda yake dai akwai abokin aiki na wanda shine kusan ya ɗora ni akan layin zuwa Hizba ɗin.
Mm. Layi. Mm.
Asali da shine yake zuwa Hizba ɗin, wato Yusuf Ali Abdullah, wanda yanzu haka shine in ba Zango ba ne zai aiki, Nasiru Zango, to shine zai aiki.
Mm. Na'am. Na'am. Eh, wato mataimakinsa.
Shi mataimakinsa. To shi ya ɗora ne ƙwarai da gaske inda ranka, shi ya ɗora ni akan wannan layi na zuwa Hizba.
Akwai a teburin inda ranka. Mm.
Da shine yake zuwa, to amma da ƙarshe nake zuwa.
Mm. Na'am.
Alhamdulillah, a zuwa da nake Hizba kusan ka san ana samun harƙalloli a Hizba.
Mm. Mm.
Misali harkar rikicin cikin gida, harkar rikicin kishiya da kishiya, wannan ta make wannan, wancan ya meye, wata gutsure wata kunne da sauransu.
Mm. Eh, musamman eh, yawwa. Mm.
Mafi yawanci za ka dinga ji labaran su, za ka fi ji an fi ta'allaka labaran da su.
Mm.
To a da na fi zuwa Hizba.
Na'am.
To amma da ƙarshe ka san komai yana canjawa.
Eh, kuma sa dama ai shi aikin ba a barin mutum a nan saboda mutum ya samu ƙwarewa ta kowane ɓangare.
Yauwa kana nan, kana nan gobe kuma sai ka je ka sai ka ɓallo kuma a can.
Za ka iya samun sauyin wurin aiki. Mm.
To da ƙarshe kuma sai kuma na tsinci kaina kuma ni kaina ban san yaushe na fara zuwa kotu ba.
To.
Ba zan ce ga na fara zuwa kotu ba, kawai na tsinci kaina kawai a kotuna ina zuwa kotuna kala kala daban daban ina zuwa.
Mm. Mm.
Ba zan ce ga lokacin ba, amma a halin yanzu na yi nisa ma gurin zuwa kawo rahotannin kotu.
Mm. To. To wanne rahoto ka fara kawowa a rediyo? Za ka iya tunawa kuwa?
Kai, wallahi ba zan iya tunawa ba. Ai abubuwan da yawa, abubuwan da yawa ai.
Ai na farko.
To gaskiya na manta.
To an dai manta. Ka san ai an sha miya.
Sai dai waɗanda zan iya tuna da su irin rahotannin da ba zan taɓa mantawa da su ba.
Eh. Mm. Eh, to wannan ai sai a nan gaba tukunna.
Zan iya faɗa wannan, eh yauwa, amma dai in ce wanda fara zuwa kotu a kansa gaskiya ba zan iya tunawa ba.
Sai a nan gaba amma wanda ka fara yi. Eh.
Tunda wala abubuwan da yawa.
To masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin 'Yar Cikin Gida wanda muke tattaunawa da Aminu Abdu Baka Noma, wakilin 'yan koke kamar yadda ya faɗa. Kuma kun ji a taƙaice tarihin rayuwarsa da yanayin ko dalilin da ya sa ya tsunduma aikin jarida, har ma da wato inda ya fara ɗauko rahotanni da kuma yanayin rahotannin da yake kawowa. Za mu karɓi saƙon talla, idan muka dawo kuma shirin zai ɗora. Jama'a assalamu alaikum, ga sabbin jadawalin shirye-shiryen mujallar Matashiya. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Za mu ke kawo muku takaitattun labarai a shafinmu na Facebook mai suna Mujallar Matashiya, yayin da shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowane wata. Shirin zamantakewar ma'aurata zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Da misalin ƙarfe 10 na dare. Sai shirin ku mai farin jini na 'Yar Cikin Gida da muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida. Za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ana Yi da Kai, wanda ke taɓa dukkanin ɓangarorin da suka shafi al'umma baki ɗaya, za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Sirrin Ma'aurata za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Kuma Tso Mu Tattauna wanda muke kawo muku shi kai tsaye za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. Shirin Dandalin Kannywood wanda muke leƙawa masana'antar shirya fina-finai za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Ciki da Gaskiya da muke tattaunawa da 'yan siyasa za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sadarwa kamar YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @MMatashiya. Domin karanta labarai da rahotanni za ku iya ziyartar dandalinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. A wakilin 'yan koke.
Kamar yadda suke cewa kenan ba.
A to ai suna kawai linzami.
To gaskiya ne.
Kamar yadda ka so ka ba da bayani tun kafin mu je sashen talla akan wato kana son ka ji waɗannan rahotanni ne da ba za ka taɓa manta ba. To yanzu masu kallon mu sun shirya tsaf domin jin irin waɗannan rahotanni.
Amma kafin na bayyana wa masu kallon mu rahotannin da a rahoton da ba zan taɓa manta da shi ba, ya kamata ɗan dawo baya an gaya wa masu kallon mu shi kansa ma zuwa ɗauko labari a kotu, ya ma ake zuwa ake ɗauko labari a kotu.
Na'am. Na'am. Ai za mu zo nan tukunna, kai dai fara ba su wannan bayanin.
To shi kenan. Akwai wani rahoto da ban taɓa manta da shi ba a kotun Sarki Yola.
Na'am.
A nan Afa Shari'a kenan, Ƙofar Kudu.
Ibrahim Sarki Yola.
Ibrahim Sarki Yola. Ka suna ɗaya daga cikin alƙalan da in dai har kana neman labari to ka je kotun to za ka same shi.
Na'am. Na'am.
To alhamdulillahi wani labari ne ya faru mai ban al'ajabi.
Na'am.
Wani mutum ne, a shi mutumin ɗan wata ƙabila ne a nan ƙasar tamu. Da ba musulmi ba ne sai musulunta. To da ƙarshe da ya musulunta kuma sai Allah ya masa rasuwa. To da ya rasu, ka san su a ƙa'idar su wannan ƙabila wata ƙabila ce wanda ba sai na bayyana sunanta ba. Duk inda ka rasu sai an ɗauke ka gawa ka an je an kai ta can garin ku, za a je a mutum irin bikin da suke yi, tunda sai an yi biki ma na zuwa a je a binne mutum.
Garinku. Na'am.
To sun kai gawar ajiya a asibitin Malam Aminu Kano.
Na'am.
To sai su kuma mutanen unguwa sai suka je suka kai ƙara hukumar Hizba cewa wannan mutum fa musulmi ne ya mutu, amma ga 'yan uwan sun ɗauki gawarsa sun je sun kai ta asibitin Aminu Kano, suna zuwa su ɗauke shi su je su kai shi garin su a je a yi masa jana'iza wadda take ba irin ta musulunci ba.
Na'am. Irin tasu.
Saboda haka sai Hizba sai ta yi ruwa ta tsaki, sai ta ce bata yadda ba.
Na'am.
Sai suka yi suka kai ƙara kotun shi Sarki Yola.
Na'am.
Aka bincika aka ce to ko ta ba dama cewa to a je a ɗauko wannan ga ɗauke ta a je a mata sutura ta musulunta, musulmi ne shi.
Na'am.
To sai aka je ɗaukar gawar, to sai aka yi samu kuskure. Gawar da ya kamata a ɗauka ba ita aka je aka karɓa, za a karɓi gawar wani, shi kuma shi ba musulmi ba ne.
Na'am. To.
Aka je aka masa jana'iza ta musulmi, aka je aka binne shi a makabartar musulmi. Abin ya so ya tada rikici wanda in banda Allah ya takaita da irin ƙwarewa ta shi wato Ibrahim Sarki Yola, irin alƙali, irin ƙwarewar da ya zuba a wannan lokaci, gaskiya da zan iya cewa za a iya tashin hankali a wannan jiha tamu.
Alƙalin.
Amma a lokaci guda da ya zo aka zo aka zauna, kuma aka alhamdulillah aka samu shi lauyansu, shi ba musulmi ba ne shi, amma kuma yana da fahimta da mutanen gari.
Na'am.
Shi ma aka izo kotun musulunci aka zo aka zauna da shi, aka tattauna da shi a gaban kotu har aka gano bakin zaren. Da ƙarshe dai mai shari'a ya ba da dama aka je sai aka yi ashe mista aka yi gawar da ake so a ɗauka a je a binne ta ba ita aka ɗauka ba.
Na'am. To.
Kuma ana zargin tuni su kuma har sun gaba har sun ɗauke wancan gawar ɗin da ake sun tafi da ita.
Eh. Eh, sun tafi da ita. Eh.
To kaga wannan labarin da yake ba za a taɓa mantawa da shi ba, wanda ban da Allah ya takaita gaskiya da kuma zai iya faruwa.
Lallai dai kam. To daga ƙarshe ya ake ciki don masu kallon mu za su so su ji ƙarashin labarin?
Da ƙarshe abin da ya faru kawai an je an ɗauko gawa da mu aka je har makabarta, aka je aka haƙo gawa a gabanmu.
Aka haƙo ta.
Aka je aka karɓo gawa, aka fito da gawa, 'yan uwansa aka zo aka danƙa musu, kuma kotu ta ba su haƙuri akan abin da aka yi cewa an yi kuskure.
Ita kuma waccan fa?
Ba sai na ta sa gaba ba.
To, Allah kyauta.
Ya sun ba
Yanzu kamar yadda ka faɗa cewar ga yanayin kotu da ake shiga, kana zuwa kotu ka ɗauko labari.
Na'am.
Ya sha bamban da tsarin hukumar Hisba.
Gaskiya ne.
Ya ake zuwa ake ɗaukar rahoto a kotu?
To, da farko dai abin da mutum ya kamata ya fara mai da hankali akan zuwa kotu. Na farko, ka san kotun da ka je. Tunda kotuna sun kasa kashi-kashi.
Eh.
Idan ban manta ba, na san akwai kotun shari'a, akwai upper shari'a court, wato babbar kotun shari'a kenan.
Na'am.
Akwai magistrate court, akwai kuma higher court, akwai federal higher court, akwai kuma industrial court, wato kotun masana'antu kenan.
Masana'antu.
To, da farko dai in ka je kotu ka san wace kotu ma tukuna ka zo. Na farko kenan. Za ka rubuta a takardarka wanda yake tafiya da ita cewar ga kana kotu kaza.
Na'am.
Na biyu, ka san alƙalin kotu yaya sunansa, za ka rubuta a littafinka.
Na'am.
Na uku, ka san prosecutor na kotu, wato wanda yake gabatar da shari'a ko kuma yau da gabatar da ƙara, ka san wane ne shi, ka san sunansa.
Na'am. Na'am. Wanda yake gabatar da takarda ko? Ƙara. Ƙara.
Sannan kuma ka san sunan lauyan gwamnati idan kotun ba mai prosecutor ba ce, in ta lauyan gwamnati ce, ka san sunansa.
Na'am.
Sannan ka san sunan rijistara na kotu. Sannan ka san sunan kuma wahada, wato jami'an gidan yari kenan.
Na'am. Na'am.
Duk wannan sai ka san sunayensu, ba don komai saboda kada ka yi kotu karambani.
Yawwa, dan in aka yi karambani
Ka je yawwa, aka yi a karambani to sai je ya faɗa.
wata ran aka ce a fara ajiye wannan.
Yawwa, to sa in ka kiyaye irin abubuwan, in ka tashi labarin ka, farko za ka ce kotu kaza mai lamba kaza, to kotun ma tana lamba.
Na'am.
In ma sai ka ce kotu mai lamba kaza, alƙalin kotu mai lamba kaza, sannan kuma mai lauyan gwamnati mai suna kaza, sannan wanda ya karantowa wanda ake tuhuma sunansa kaza.
Na'am.
Duk sai ka kiyaye wani abubuwan wanda in ka faɗi saɓanin wani abu, to fa shi zai iya za a iya zuwa ko ya ƙara ka ko a ce kai kotu karambani, to da haka dole ya kiyaye.
Na'am.
Sannan kuma na biyu, in za ka shiga kotu dole sai ka kiyaye gurin waya.
Na'am. Na'am.
Na farko ka kashe wayarka ko ka sa a silent.
Musamman irin namu masu ƙara.
Eh, to ka gani, to ka sa ta a silent. A ni dama ai dama a Malam Abubakar, dama ai mu kusan 'yan jarida yanzu kusan ma har ma an gano mu cewa wayoyin ma da yawa, wayoyin ma sun ma mun ma saba da zama a silent.
Sai mu mu cire batir. Silent. Eh, ba sa ƙara.
So kowane lokaci kai wayarka misali, tunda in baka gurin report wayarka in ba ta silent, ai zaka iya zuwa kuma inda zaka je kai rahoton ka, misali kamar a office, kana ma an ta kada akwai matsala.
Na'am.
Da haka ne ko wayata ko lokaci ma tana silent.
Akwai matsala.
Saboda idan waya ta kada, alƙali yana shari'a, to nan ma fa zaka iya faɗawa kada ka ji neman labari kuma kai to ka ko sai a labarin ka.
Yawwa, sai a fara sai a yi labarin ka.
To wani abu dole kaga muna kiyaye su a gurin ɗauko labarin kotu.
To ban sani ba, to ko a kotun an taɓa yin ƙwarin aikaka saboda saɓa wancan doka?
To gaskiya dai ai duk abu da ka kiyaye shi kuma da taimako na Ubangiji, Allah dai ya kiyaye dai, magana ta gaskiya dai sai dai ɗan kurakurai wanda ba ka rasa ba.
Eh. Eh. Eh.
Tunda ko kwanan nan ma an yi wannan kuskuren. A wani ya bani, na riga na zo kotun, an riga an gama, an fito.
Na'am.
To ka san abokan aiki, ana gama da abokan aiki za su gaya ma cewa wannan kotu kaza ce kuma shari'a kaza ne. Sai aka bani sunan kotun.
Ba daidai ba.
Kotu mai lamba 4 ce, amma sai aka ce ni wai kotun mai lamba 74.
To.
Kaga ai mai shari'a ai ba a yi masa adalci ba.
Eh, lallai kam.
Mai lamba 4 fa aka ce mai 74.
Eh. 74.
Kaga ai kai ne fa a makaranta fa ka zo na 4 aka ce ka kuma na 74.
Tazarar da nisa ai. Eh. Ka ga ko ai lallai kam.
Ai ba ka yadda ba. To gaskiya a lokacin da ita mai shari'a da an ce da ta ji abin dai kamar yadda su ma'aikatan kotu suka ce ai ta ce ba wani abu.
Ba ta.
To amma akwai wani fa zan iya fa zuwa fa a hora ne. Kwarai da gaske.
To sha'anin aiki na jarida, musamman idan mutum yana ɗauko rahoto a kotu, hakan ba zai hana shi idan ya ga labari ya je ya ɗauko a hanya ma ko a wani wurin ba misali.
Na
Matuƙar an ba shi umarni daga inda yake aiki.
gaskiya ne.
Akan iya cin karo da abubuwa ƙalubale musamman nan da can. Mu ɗauki ƙalubale na aikin. Za ka iya zuwa ka ɗauki labari wanda misali zai wahalar, ƙila ka je labari ƙarshen ta ma biyo ka za a yi ka kai ka sha da ƙyar. Wani ma a yi maka barazana da rayuwarka.
Da gaske.
Akwai wata barazana da ka taɓa fuskanta a rayuwarka a sanadin wannan aiki?
A barazana ai da yawa ma kuwa.
To.
Mun sha zuwa mu ɗauko misali ka kamar a Hizba. Ina yawan ba da labarin nan a Hizba na taɓa zuwa ɗaukar labari Na wata mata da suka samu matsala da kishiyarta.
Na'am. Mm. Eh.
Na je zan interview da ita, sai na kara mata abin magana, mijar kenan.
Mm. Mm. Na'am.
Ta fara magana farko tun tana wace ba ta yi magana ba.
Mm.
A taƙaice kawai haka ta finciki ita na'urar ɗaukar sautin tawa, wallahi ta fincike ta tarwatse gabaki ɗaya.
A na'urar ɗaukar sauti. Mm.
So ita abin take magana kawai kallon take kamar na ɗora mata wata bindiga.
To.
Dan me zan so ta yi magana?
Eh.
To a lokacin da alhamdulillah Allah dai ya taƙaita dai bata komai ba, amma gaskiya hankali na ya matuƙar tashi, dan a lokacin ta zo ta min da aljanu a lokacin da nake yunƙurin ɗaukar maganarta.
Mm. To. Kaga na'am. Mm.
Kuma baya ga wannan akwai barazana ta wani ka je ka ɗauki labarinsa, ya kira ka a waya ya gaya maka magana cewar ya ji ka ɗauki labarinsa ko zai ma ko wannan ma mun taɓa yin wani labari ba da wani muka ɗauki maganarsa, ya kira ni a waya yake min barazana.
Mm. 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 Mm.
Shi wato mai gabatar da shirin Inda Ranka ɗin ma da kansa ma yake cewa an kira wakilinmu an ce a irin muryar sama ɗin ma sai da aka yi, ya ce da wane kai wane kaza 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 kaza, misali irin na abubuwa wanda yake amma na a nuna masa cewa ba fa tsoronsa ake ji ba.
Mm. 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 Na'am. Mm.
Mu yanayin aikin mu ne, dole ne in muka ɗauki labari za mu je mu yi shi.
Mm. Mm.
Kawai abin da muke kiyayewa kawai balansin, mu tabbatar mun tuntuɓe ka mun yi balansin da kai sannan mu je mu yi labari, shine abin da muke kiyaye a kansa.
Na'am. Mm. Na'am.
Amma magana barazana, muna game da barazana kala kala, amma ba za ka fasa ba domin aikin ka ne.
Akwai wani abu da za ka iya riƙewa a ranka cewar kai ga wani abu da ka sha da ƙyar ƙila ko ya ɗaga maka hankali sosai dai fiye da komai, misali guda ɗaya.
Gaskiya ni ba zan ce ko an taɓa ko wani ko target ɗina ko a ce ko an tare ni, sai dai kawai ta magana.
Mm. Eh.
A faɗa min magana dai kawai dai a ce min wane mun ga sai dai barazana.
Ta barazana. Eh.
Amma dai ko a ce ko an bi ni ko na sha da ƙyar ko me, gaskiya ni ban taɓa gama da wannan matsalar ba.
Mm. To a yanayin aiki irin wannan, musamman tun da aka ce wakilin 'yan koke, akwai nasarori da za ka iya samu daban-daban, musamman a matsayinka na ɗan jarida. Za ka kawo labari a sanadin labarinka ya yi tasirin da zai amfanar da al'umma. Wane labari ka kawo ka ci nasararsa ko in ce aikin ya ci nasara?
Akwai labarai da dama wanda muke kawowa wanda aka samu nasarorinsa.
Mm.
Misali kamar irin kamar na gama harkar koke.
Na'am.
Akwai mutanen wani gari ana cewa da su daga fada wanda suka taɓa kawo mana wani ƙorafi na maganar wasu filayensu.
Mm. Mm.
Alhamdulillahi da ba su da za su yi, suna ganin an riga an mallake gurinsu ba zai dawo ba.
Mm. Mm. Na'am.
Amma da suka zo gurinmu suka kawo mana wannan ƙorafi ɗin, na bi wannan abin, alhamdulillah dalilin bin wannan suka samu nasara.
Mm. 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 Na'am.
Daga baya ma har suka zo suke mana godiya.
Mm.
Ire-iren wannan suna da wasu ba zan iya tana su ba, sai dai in ba da misali dai guda ɗaya daga ciki.
Eh. To yanzu a gurguje saboda lokaci, idan aka ce Aminu Abdu Baka Noma ya bayar da shawara musamman ga 'yan jaridu masu tasowa, me za ka ce?
Na'am. To zan ba da shawara ga abokai 'yan jarida waɗanda za su taso, kamar yadda ni ma an bani wannan shawarar.
Mm. Mm.
Shawarar guda ɗaya ita ce, na farko in za ka shiga aikin jarida ka shige shi ka ji tsoron Allah, kuma ka tabbatar ba ka ɗauki ɓangare ba a aikinka na jarida.
Mm. Mm.
Kai kana tsakiya, tsaka-tsaki.
Mm. Mm.
An mai ƙorafi ya zo da wanda ake zargi da wanda ya yi zargi, kazan kai kana tsakiyarsu, kowane kai masa adalci.
Mm. Na'am.
Kai adalci dai a yanayin aikinka.
Mm.
Na biyu kuma an sha gaya mana wannan a makaranta ta aikin jarida cewar kada zuciyarka ta karkata akan kana ganin wai za ka zo kai kuɗi a aikin jarida.
Mm.
Gaskiya aikin jarida ba aiki ne wanda za ka je ka kuɗi a kansa ba.
Mm.
Kawai dai shi abin da yake buƙata bauta ce za ka yi wa al'umma.
Mm.
To ka sani in dai za ka zo ka aikin jarida ka tabbatar kai ma ɗin ka kiyaye wannan a cikin zuciyarka kuma ka yi shi a aikace.
Mm. Mm.
Kada mutane su gane cewar kai kuɗi ka sa a gabanka.
Mm.
In su ka sa a gabanka ba za ka cimma burin da za ka sa a gaba, kuma babu mutunci a ce kuɗi za ka sa a gabanka.
Mm.
Ina kira ga wanda muke tare da su ma 'yan jarida da kuma wanda za su zo nan gaba masu tasowa, yawwa za su zo nan gaba su ma su kiyaye kada wani amfani da kai na ɗan jarida ya cimma burinsa.
Mm. Masu tasowa. Wannan bakandamiyar shawara ce kenan.
Dan na sha faɗa na cewa mu fa 'yan jarida an maida mu wato mun zama kendir, muna haska wasu muna ƙona kanmu.
Mm. Mm.
Da dama kai za a zo gurinka akan ƙorafi, ka je ka biyo mutum ka taimake shi ya samu nasara, kai ka yi baƙin jini ka je ka tallata a duniya ya samu nasara.
Mm. Mm.
Wani wallahi ko kiranka a waya ma ba zai kira ka ma ya ce maka abin nan an samu nasara na gode, dan haka ba ta fi yawa.
Mm.
Ɗaiɗaiku sukan zo su ce da mutum ai abin da ka zo kai mana wallahi mun ji daɗi gashi an samu nasara.
Mm.
Amma wani in ya je ya samu nasara shi kenan ya rabu da ka, kai ka zama kendir kenan, ka haska shi kuma ka ƙona kanka. Kuma mai yiwuwa tallin kai Shi ka haska shin ka ƙona kan naka ɗin, mai yiwuwa wancan ɓangaren da ka yi labari a kansu, su wancan ɓangaren za su ji haushinka, shi kuma nan ya samu nasara kuma shi bai zo ya ma godiya ba, sai dai kawai Allah kawai ya bana ɗanka.
Mm. Mm. Dama ai sai an samu eh. Mm. Dama shi ai kamar ta wasu suka ce ladanmu yana sama.
Shi aikin dama haka yake. Wannan gaskiya ne ƙwarai da gaske.
To Aminu Baka, wato Abdu Baka Noma, wakilin 'yan koke, a wannan lokaci za mu sallame ka a cikin wannan shiri. Ba mu san me za ka yi karkare da shi ba cikin minti ɗaya, sannan kai sallama ga masu kallon mu.
To abin da zan ƙare da shi, da farko dai ina gode wa ita wannan tasha ta Matashiya. Don matashiyar ya kamata, ai tuni ma ya kamata a ce ma ta wuce matashiya ma. A aikace ta wuce matashiya kawai.
Ai kai ne baka sassaka mata fiffike ba ko?
Sunan ne dai eh. Da farko ina godiya ga gaiton da aka yi na zo nima da ba da gudunmuwa a ita wannan tasha mai albarka ta Matashiya.
Mm.
Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara ɗaga ta ta wuce take a yanzu.
Amin.
Na biyu kuma ina gode wa hukumomin gidan rediyon mu na Freedom Radio domin damar da suka bani nake wannan aiki a tare da su.
Mm. Mm. Mm.
Na uku kuma ina gode wa shi ogana Nasiru Salisu Zango domin alhamdulillah ya bani gudunmuwa 100% tare da mataimakinsa Yusuf Bala Abdallah, domin nasarar ce ta a ƙwarin da suka bani ne ya kai ga samun nasarar da ne a halin yanzu.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Ƙarfafe ka. Na'am.
Da haka ban taɓa mantawa da su ba, dan akwai wani abu wanda ban manta da shi ba guda, shi Yusuf Bala Abdallah na gaya maka a cikin shirin nan ya bani ƙwarin gwiwa gurin ɗauko rahoto.
Mm. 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 Na'am.
Na biyu, lokacin da aka bani ofa ta aiki a Freedom Radio, Nasiru Zango abin da ya fara gaya min, ya ce min ban taɓa manta da shi ba.
Mm. Mm. Mm.
Da ya karɓa ya duba sai ya ce min Ubangiji Allah ya sa wannan hanyar arzikinka ce.
Mm.
Ban taɓa mantawa da wannan ba. Don haka ya zama wajibi duk inda zan zauna na yi tarihi na aikin jarida dole sai na faɗi wannan abin, domin shi mai ma yanzu ya manta ya faɗi wannan amma kuma ni ban taɓa mantawa ba ya faɗi wannan magana.
Akan aikin jarida. Mm. Mm. Mm.
Kuma gashi alhamdulillahi abin yana bi na, tunda ko dai kamar yadda nake cewa ba wai haka ce ta kuɗi ba, ai ko babu komai ka je ka ɗauka ɗin ma a shi maka albarka, kuma sannan abubuwa da yawa wanda suke na haɗari kana tsallake su, kaga wannan ma sai gode Allah a kansu.
Mm. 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 Mm.
Saboda haka ina godiya ga wanda dukkanin suka bani gudunmuwa da wanda suke mana addu'a da fili da ɓoye da wanda suke kiran mu a waya suna ba mu gudunmuwa, duk ina godiya da wannan gudunmuwa da ake bani.
To. Mm. To sai a sallama ga masu kallo.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ba mu sallame ka ba, ba mamaki nan gaba za mu iya gayyato Aminu Abdu Baka Noma, wakilin 'yan koke. Ba mamaki lokacin ko an taso ka a guje bayan ka ɗauko labari.
To babu damuwa eh.
To a madadin sa da dukkanin waɗanda suke abokanan aiki waɗanda suka sada da ku, Yahaya Bala Fage, Ahmad Murtala Ibrahim, Masuda Abdullahi. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗu a sabon shirin 'Yar Cikin Gida idan Allah ya kai mu mako mai zuwa. Bisalam.